Mun karanta a cikin littafin Zadul Mustaqni sifar alwala ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Daka dan uwa zai rinka karanto min gaba gaba yanda ya zo a cikin littafin, in ya faɗa sai na yi a aikace. Na farko cewa idan mutum ya zo zai yi sallah zai yi tsarki. Mun yi bayanin tsarki a cikin littafin a baya, nau'in tsarki da kala-kalan sa da yanda yake duka mun yi bayani. So la ya ta ila i'ada. Yanzu za mu ɗauka cewa mun yi tsarki, to za mu zo mu yi alwala. Zo ka zo. Idan mutum ya zo yin alwala, ya halatta ya kalli ko ina ya alwala. Ka buɗe sai na ce ka zuba. Ya halatta ya kalli ko ina ya alwala, ba dole sai ya kalli gabar ba. Shi yasa yanzu ni ma da zan yi alwalar ba gaban nake kallo ba. In ka kalli kudu ko ka kalli abin nan. Kuma ya halatta mutum ya alwala ko a tsaye ko a zaune ko a sunkuye. Shi yasa kaga yanzu a tsaye zan yi alwala, ba dole ne sai an yi alwala a zaune ba. Haka kuma in a kwance ta kama mutum yana larura zai alwala, to ya halarce. Me malam ya ce a cikin sifatu, ka kula sifa ɗin, sifatul wudu ɗin. Ba shi ba ustaz, sai can maimaita. Sa hannunka riƙe abu.
وصفة الوضوء أن ينوي ثم يسمي ثم يغسل كفيه.
Ya isa, ya isa, kai subhanallah. Wa sifatul wudu an yanwiya thumma yusammi. Ka banni anan gaba gaba. Malam ya ce sifar alwala mutum yayi niyya sannan ya ce bismillah. To yanzu kam tunda ka ganni da wannan robar kuma ga ruwa, ai kaga niyya kan ta kullu. Mun karanta da ku Allahumma inni nawaitu kaza, inni nawaitu alwudu, inni nawaitu salat, sunan shi me bid'a. Da aka anniyatu mahallu halqal, niyya mahallinta zuciya ne. To na riga na yi niyya tunda ne na zo da ruwa na, daman niyya ta riga ta shiga. Yanzu kawai ni a raina na san me zan yi, alwala zan yi, kuma na san a raina ba wanka zan yi ba, kuma na sani ba kwaskwari ma zan yi ba. Da haka a nan yanzu a raina a zuciyata na san me zan yi, alwala. Kai ma in ka zo wajen alwala sai ka sa a ranka me za ka yi, alwala. Sun mai san me sai ce bismillahi. Mun ce malamai sun ce ba ce za a yi Bismillahir rahmanir rahim ba, a'a bismillahi haka kurin annabi ya ce. Da ka tsaya inda annabi ya faɗa. An fahimce ni? To na yi niyya na ce bismillah, summa me?
ثم يغسل كفيه ثلاثا.
Sai ya wanke tafukansa guda uku, sau uku. Wannan shine kaf. Daga hannu zuwa wannan wuyan hannun nan, wannan shine kaf. Wannan ma shine kaf. To za a wanke waɗannan sau uku. Ba cewa aka yi wannan uku, wannan uku, kaga shida kenan. Kaffaihi, hannayen guda biyu, salasan sau uku. Wanda ya zo alwala ya zuba ya wanke wannan ɗaya, biyu, uku, ya dawo ɗaya, biyu, uku, ɗaya, biyu, uku, ya yi nawa? To uku aka ce kai. To ya za ka yi kai uku? Haɗe su za ka yi wajen wanke. To yanzu zan wanke hannuna sau uku kamar yadda malamin ya gaya mana aikace. Zan wanke hannuna sau uku salatan. Bari mu ga yadda ake wanke hannu. Na riga fa na yi bismillah ta, saboda annabi ya ce duk wanda ya zo alwala bai ce bismillah ba, ba alwala. Ka ji ko? Duk wanda ya zo alwala bai ce bismillah ba, ba alwala. To zan wanke hannuna sau uku, na kuma riga na yi bismillah ta. Na bismillah. Yanzu ka ga zuba mu ruwa kaɗan kaɗan. Kaga na haɗe. Kaga ɗaya kenan. Ya kaga yadda nake wankewa, tare nake wanke su duka. Ɗan kaɗan kaɗan zaka zuba, ka san a masallaci ne. Yawwa. Kaga na biyu. Kaga na haɗe su duka, kowanne ya cuɗa kowanne. Wannan ya wanke wannan, wannan ya wanke wannan. Na yi na ɗaya, ya fi wanku, amma saboda ita alwala tana da sifa guda biyu, sifatul kamal da sifatul ijza. Sifatul kamal shine cikakkiyar sifa yadda annabi ya yi ta hadisin Usman, komi uku uku, duk inda ake yin sama da ɗaya To uku yi. Sifatul ijza'i kuma in ka wanke ƙwaya ɗaya ɗaya ma ya isa, kuma alwalar ta yi. Kamar mutum yana gaggawa ko ruwan ba yawa ko ana jiransa ana layi, sai ya sifatul ijza, ya yi ɗaɗɗaya kawai, amma ya cuccuɗa kawai ɗaɗɗaya. Haɗarin shi, za ka iya barin lam'a idan baka da nutsuwa. Da ka zan yi sifatul kamali ne, na yi biyu saura ɗaya. Na'am, ka gani, shikenan na gama wannan, na wanke hannuna zuwa na. A nan gurin duk lokacin da wani ya zo wanke hannayen nan sai ya wuce yake haɗa hadda nan haka, yana wanke hadda nan, ya haɗo hadda nan, to ya zo da me? Biɗa. Iya wuyan hannun nan, iya nan kawai, kaffaihi salatan. To sai me?
ثم يتمضمض ويستنشق.
Thumma yatamadmadu wa yastanshiqu, sannan sai ya shaƙi ruwa, a ya kuskura baki, sannan kuma ya shaƙa ruwa. Ga hannuna kamar yanzu wannan shine famfo, kuma ka ƙara mana kai kuma abu bi fa zan sheƙa nan, zan zuba nan. Kuma kun ji daman malamin ya ce mana ya wa yajuzu ma'unatuhu, ya halatta a taimaki mai alwala. Kaga wannan yana taimaka mu, wannan shine famfo na, ko ba ka ba ne? Yawa, zuba zuba zuba. Yanzu gashi na zuba ruwa, na riƙe shi haka, zan yi kuskuren baki, zan kuma face, sai kai haka, sai ka zubar, sai ka na sheƙa, sai ka face. Kaga ɗaya, kalli yanzu ba ruwan, na zuba, na kuskure, na watsar. Daman sai ka fara kuskure baki, sai ka sheƙa, sai ka zubar, sai ka sheƙa, sai ka face. Kun ga hannu biyu ne, na zuba, na sheƙa, na zuba, na sheƙa, na face. Zan yi na biyu, ya zuba mun, gashi zan zuba, na tubar, saura me? Saura sheƙawa, na sheƙa, na face. An ce sheƙawan ka sa wa balig fil istinshaqi, ka kai matuƙa wajen shaƙa ruwan, illa an takuna sa'iman, sai dai in azumi kake. Yanzu na yi na biyu, ga na uku, gashi zan zuba, na zuba, na tofar. Kuskure baki shine rinshul ma'i fil fami, ka kada ruwan a cikin bakinka, ka kada shi a cikin me? A cikin baki, sannan ka zubar. To sai me? Sai sheƙawa, na sheƙa, na shaƙa, sai kuma facewa. Ku kula da wani abu guda, da na zo zubawa sai na yi amfani da hannun dama, da na zo facewa sai na yi amfani da me? Sai na yi amfani da hannun hagun. Wannan part facewa cire datti ne, cire datti ne, shi yasa wajen tsarki sai ake amfani da hagu. Amma wannan wankewa ne, shi yasa ne amfani da dama. Kenan yadda ake kuskura baki, ka zuba nan, ka kuskura, ka zubar, ka sheƙa a tare, kuma ruwa ɗaya ne, ba wai ruwan kuskura baki daban ba, ruwan sheƙa hanci shi ma daban ba, a'a, ruwa ɗaya ne. Ka zuba da ɗan saura, ka tofar, ka shaƙa, ka faci. To wanda suke zuwa su yi uku a ƙasa, uku a sama, sun yi nawa? Shida. To uku aka ce ai. Ba daidai ba ne mutum ya zo alwala ya ci zuwa kurkur kurkur ya tofar, kurkur ya tofar, kurkur ya tofar. Za ga sai ya jera ya yi ukunsa a jere daban, sannan sai ya zo fit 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 fit. Hasa wannan kuskure ne. An fahimci wannan? Ya yi ko? Na yi bayanin daidai kuma na yi bayanin kuskure, kuma ana so a shaƙa da kyau, sai dai in mutum azumi yake, in azumi ne da ya ɗan tassa shi kaɗan saboda kare kare azumin shi. Sai mai malam.
ويغسل وجهه من منابت شعر الرأس إلى ما انحدر من اللحيين والذقن طولا.
Tayyib. Sai ya wanke fuskarsa min manabiti sha'arir ra'asi, daga nan ne al-mu'tad, matsarar gashi da aka saba gashi nan, galiban gashi bai fiye tsurowa daga nan wajen gira ba, a goshi ba, a nan yake. Don haka daga iya nan fuska take fara, min manabiti sha'arir ra'asi al-mu'tad. Da me yasa ya ce al-mu'tad? Wanda aka saba kowa da kowa haka yake, duk kowa za ga in ya cire goshinsa daga nan gashi yake farawa. To yanzu za mu yi bayanin tsawon fuska, daga nan take farawa Har zuwa ƙarshen dikin nan, shine dikin nan, haɓa. Da haka zai wanko ne daga sama har zuwa ƙasa, ɗulan a tsawo kenan. Idan yana da gemu, in gemun ba shi da yawa, ana iya hango fatar sa a ƙarƙashin gemun. Wannan shine khafif, marar duhu. To zai haɗa ne da shi ya wanke shi ko ya shafe shi haka ya wanke shi, tunda dama ai bai zai yi tsallake wurin ba saboda ana gani. Idan kuma mai duhu ne babba gemun, to idan ya zo ya taho da ruwan ya wanke, to shi ma sai ya bi ta kansa, sai ya biyo ta kan gemun, sai ya ja shi haka, sai ya tsetsefe shi. An gane? Ya tsetsefe, ya tabbatar gemun gashin shi ma ya ji a jikinsa cewa an yi alwala. To yanzu zan wanke fuskata. Na cire hulata. Bismillah. Ga ruwa na ya zuba mu. Kana da dama ka wanke fuska da hannu biyu haka, da hannu biyu ɗin nan, kamar yadda wasu suna yi. Akwai riwayar da ta zo bayanin ma wankewan da hannu biyu haka. Ka gan shi haka, sai ka sa ka wanke. Yanzu ina magana tsawon shi, kaga na zo ni na fara daga nan kuma na kawo har ƙarshe. Gemu na bai da yawa, na haɗe da shi. Idan kafif ne kuma zan ja shi in ya kawo hannun ɗina. To da ya ce mana ɗulan, sai ya ce me a wajen ɗayan kuma?
ومن الأذن إلى الأذن عرضا.
Wa min al-udhuni ila al-udhuni ardan, daga kunne zuwa kunne. Kaga nan shine farkon ƙarshen fuskar ka ta nan. Kaga fuska kenan ba iya nan ba ne fuska, hannan gefen zuwa nan. Wa min al-udhuni ila al-udhuni, daga nan zuwa nan faɗi kenan. Wannan tulan tsawo, height din, length kuma a kwance faɗi shi wa min al-udhuni ila al-udhuni kenan. Da na zo wankewa sai na yi haka. Kaga mutum ya sa hannu biyu, kaga shi kenan ya wanke duka. In kuma ma hannu ɗaya mutum ya sa, bismillah, na yi na ɗaya. In ma hannu ɗayan na saka, kaga haka, ka gani, sai ka kewaye ko ina. Ka gani, kaga gemu na, na haɗe da shi. Kaga nan na haɗe, kaga nan na wanke, na wanke cikin kwarmin ido, na wanke nan, na wanke ko ina, na wanke. In kuma hannu biyu ne haka haka, ka dirza ko ina, na wanke. Na yi na biyu, saura na uku. Ga na uku kwalliya ne shi, sai in yi haka, a gani, ɗauraya kenan. Kana mai cuɗa ko'ina, ka tabbatar ruwa ya taɓa ko'ina. Kaga ɗan gemu na bai da yawa, duba na haɗe shi kawai. Ka gani, daɗi ne da shi wallahi, bai da wahalar sha'ani. Shikenan. To, daga cikin kurakuran da mutane suke wajen wanke fuska shine suna wanke wani ɓangare na fuska, ba dukanta ba. Kawai mutum sai zo Allah sai haka haka, amma sai ga nan ɗinsa ruwa bai taɓa ba. Nan duk wanda ya alwala ruwa bai taɓa nan ba, ya fa bar lam'a. Ruwa bai taɓa nan ba, ya bar lam'a. Da haka ita fuska haka take, ka gani? Shine fuska, ba wai haka ne fuska ba. Kenan har nan gefen kunci, muƙamuƙi, shi ma mai fuska ne, daga haka take, sai a wanke duka. Wannan shine abin da Allah yake nufi, faghsilu wujuhakum, ku wanke fuskanku. Kaga duka, kaga cikin hanci daman na wanke, cikin baki na wanke. To sai me malam?
وما فيه من شعر خفيف والظاهر الكثيف مع ما استرسل منه.
Da abin da yake fihi, yake cikin hancin, yake cikin mai fuskar na gemu wanda yake khafif, duk shi ma za a wanke shi. Wal kasif, mai tsawo, mai tudu ko mai duhu, ma'a mastar salamin har inda ya sauka. Yanzu ina da dogon gemu har ya zo nan ɗina, dole in na zo da ruwa ɗin sai na jawo shi ya zo nan. Kar mutum ya zo wanke fuskarsa Ya wanke iya nan gemun, amma sauran da ya sauka bai wanke ba, kuskure ne, ba daidai ba ne. Sannan kar mutum ya zo wanke fuska bai wanke saje ba. Sai mai malam?
ثم يديه مع المرفقين.
Eh?
ثم يديه مع المرفقين.
Sannan ya wanke hannayensa ma'al mirfaqaini, tare da me? Gwiwan hannu. Na yi bayanin mirfaq, wannan kullutun elbow ɗin nan, shi a Larabci ake ce da shi mirfaq. Wa aydiyakum ila almarafiqi, in ji Qur'ani. To an zo an ce ila, to ilar wannan tana nufin ma'a ne. Da haka in kan zo wankewa ba haka ba, kaga inda hannuna ya tsaya haka, wannan ila kai ba ma'anar ma'a ba. Amma idan ka zo wanke sai ka lankwashe haka, in ka wanke haka sai ka lankwaso shi haka, in ka wanke sai ka kaga ma'a, ka dan shigar da shi kullutun, kaga nan ya shiga. Duk wanda ya zo yin alwala bai shigar da wannan kullutun ba fa ya yi kuskure. To abu na biyu ce ya daihi hannayen shi zuwa gwiwan hannu. Duk wanda ya zo alwala yanzu kaga sai ya fara daga nan ya wanke nan, ai wai shi yana gadaran ya wanke hannu. Wannan wankin hannun ai sunna ne. Yanzu kuma wannan wankin hannu ga baki ɗayansa aka ce hannu duka farilla ne. So kuskure ne mutum ya zo yin alwala sai wanko daga a wannan wankin hannu na biyu kenan, ya wanko daga wuyan hannun zuwa gwiwan hannu, kuskure ne. Daga ina? Daga 'yan yatsu, haka malamai suka faɗa, daga ƙarshen yatsun nan, daga nan yadu yake farawa, ƙarshen yatsun nan har zuwa nan shine yadu, yadun da aka ce a wanke. Idan ka wanko daga gwiwan hannu, wuyan hannu zuwa gwiwa, ka bar lamba, daidai yake da ka wanko daga nan zuwa rabi ka bari. Kuskure mutane da yawa suna yi, da haka zan yi sai ku gani a aikace. Da hannun dama ake farawa, annabi ya ce a fara da dama sallallahu alaihi wasallam. Na'am, ashe ya zuba mun, kaga sai ni dabara haka, na tare shi da hannun dama din sai na zuba, sai na haka, sai na kwaranyo shi, sai na zubo, kaga na haɗo da yatsu, ka gani? Ka gani? Ka gan shi a tsaye? Kaga duka na wanki. Na yi da abin da Allah ya ce daga farko zuwa ƙarshe. Kuma in na zo ƙasa sai in yi wani kwana haka, in haɗo da shi, ɗaya kenan. Sai na biyu, shi ma gashi ya zuba mun, na tattaro ga hannun. Yanzu a nan tunda ba zai yi wannan ya wanke wannan ai haka ba, da haka wannan ɗayan shi zai wanke ɗaya, ko ba haka ba? Yawwa, haka har zuwa ƙarshe. Na yi na biyu, sai na uku, shi ma gashi har ƙarshe. Kana mai yi kana cuccuɗa 'yan yatsu, ka gani? Dole ne kana cuccuɗawa saboda mai ruwa ya ratsa ko'ina. Wannan tattara tattaran in an naɗe hannun yana fitowa sai a wanke haka, in an yi haka yana naɗewa. Na yi farilla farko, to sai ta biyu, ɗaya hannun hagun ɗin shi ma da hannun dama, abin mamaki, da hannun dama na ɗebi ruwan, sai daman ta zuba wa kanta, sai hagun ta wanke. To ita ta hagun kuma ba a bata dama ta ɗiba da hagun ba, kamar ka zuba da hagun ka yi haka, a'a, sai ka ɗebo da dama sai ka zuba mata, ta yi haƙuri, ai ita ƙazama ce, sai ta yi haka. Ka gani? Ka ga na faro. Ni abin da ya dame ni a faro daga farko nan har zuwa ƙarshe a haɗo nan. Na yi biyu, shi ma sai in zuba. Wani zai iya cewa to in famfo ne a za sai kai mata haka, sai ka sa famfon haka, ka zubo ka zuba, babu laifi. To shi kuma kurakuran da wasu ke yi, sai mutum ya wanke ɗaya a nan haka, sai zo ya yi wannan ɗaya, sai ya ƙara ɗaya a nan, sai zo ya yi wannan ɗaya. A haba da Allah, ba daidai ba ne. Yanzu kun gane wanke hannu ko? Kun gane kuskure ne daga wuyan hannu zuwa gwiwa kaɗai, duka ake wankewa. Kuma a cuccuɗa shi, akwai addalku, cuccuɗawa, ko ina ruwa ya taɓa a tabbatar ya tattaɓa. Sannan nan ɗin nan shi ya fi damuna, nan a shigar da shi. In ka zo ka naɗe hannunka sosai nan ka tabbatar ya shiga duka nan. Sai mai malam?
ثم يمسح كل رأسه مع الأذنين مرة واحدة.
Tayyib, wanda bai da yatsu, wanda bai da yatsun da zai wanke haka, wannan dungulmin shi zai sa ya goggoga gundulan, ko ya ɗora shi a jikin famfo, ko a zuba masa, ko ya sa tsumma ya haɗa ya wanke. Wanda bai da hannun da zai wanke, mai gutsararren hannu zai iya yi a haka haka haka. Kun gane? Tayyib, sai me? Sai ya shafi kansa. Malam ya ce ya shafa kansa duka, yamsahu ra'sahu kullahu. Ana maimaitawa, ana cewa kullahu, duka, ba wai wani ɓangaren kai ba. To ya ake shafar kai? Ha, bismillah. Kaga zai zuba min ruwa. Wannan ruwan na meye ne? To shi kuma ka zo sai ka ba wa dama, dama ta ba hagu. Kaga ka ba su, ka jika haka, kaga duk sun jika ai iya tafin. Sai kai haka kamar yadda na faɗa. Wannan yatsan a nan, babban ɗan yatsa a nan, wannan yatsan kamar nuniya, sai ka taho da shi daga farkon gashinka, sai ka tafi da shi haka gaba ɗaya. Kaga ka je ƙeya? Kun ga ƙeya ta? Bada min muqaddami ra'sihi ila qafahu, nan shine ƙeya ai. Kaga inda hannun ya kai, ga 'yan yatsuna sun kai. To a hakan dai zaka riko shi, ka daɗa dawo da shi. Shi shafar kai sunnarsa, in ka je sai ka dawo, saboda a tabbatar an shafi duka. To ya za ka shafi duka ɗin? Wannan yatsan na gaya maka, ɗaya a nan, ɗaya a nan, gashi nan za ka danne, sai ka tura shi ya tafi haka. A dawowa ma sai ka dawo da shi. Akwai saɓanin malamai, manzo Allah ya fara daga gaban kansa ya yi baya, a'a hannun ya fara kaiwa baya sannan ya yi da shi gaba. Wasu cewa suka yi wai hannun ne ya sako shi daga ƙeya, wasu wani ƙaulin ya yi haka sai ya gaba da shi, sannan kuma me sai mai da shi ba. Wasu sun faɗi haka. Ko kaga wajen da alwala, to la Allah wannan ƙaulin ya ɗauka. Wasu kuma cewa suka yi ai ku daina ma wahal da kanku, kawai haka yi. Da ya jika hannun sai ya sa hannayen nasa guda biyu haka a tsakiyar kansa haka, hannun dama sai ya yo gaba da ita, ta hagun sai ya bayar da ita, kalli haka, sai kuma ya sai ya haɗe, sai ya haka, sai ya haɗe, amma sau ɗaya ne. Amma wanne ya fi inganci? Wannan yadda za ka sa wannan yatsan ka haka ka tafi ka da shi. To kaddara mutum bai wannan tsarin saka yatsan ba, bai ɗora wannan ba, ya shafa kansa duka, ya yi sai ya yi haka haka, kaga yatsan wannan babban yatsan kaga a haka da yi hakan da wannan kawai bayani ne na kaifiya yadda za ka iya shafewa duka. Ko kuma wani yana da larura sai ya sa hannun haka da wannan ruwan ya shafa ya shafa ya yi haka ya je ya dawo. Amma ana so a sunna a tafi guda ɗaya a dawo ɗaya, shi yasa ake so a yi hannu biyu. Amma yanzu kaga inda hannu ɗaya kai haka kai haka ka daɗa yin haka, kaga kai wajen sau nawa? Sau uku ko sau huɗu ko ma sau biyar. Ko mutum ya zo ya ta yin haka ya ta haka, ba haka aka ce ba. Ya annabi ya fara daga gaba sallallahu alaihi wasallam, yayi baya sannan yayyo gaba da shi. To abun mamaki malam, da wannan sauran jikan hannun, saboda ina muku bayani ne hannun ya bushe, da sauran balal da sauran jikan hannun nan shine kuma sai ka saka wannan yatsan, wannan manuniya guda biyu, sai ka yi haka, sai ka sa babban yatsan wannan, kun ga bayan kunne na, kun gan shi a nan, kun gan shi a nan, daga ƙasa sai ka murzo shi haka, sai ka taho da shi. Ga wannan yatsan manuniya manuniya a cikin kunne, ka zira shi, babban yatsa gashi, babban yatsa gashi, sai ka sa shi a bayan kunne, sai ka murzo shi, kana shafawa haka, kana tafowa. Shafawa aka ce ai damun ba sai wankewa, dan in wankewa ne ai zai tada datti, sai ka zo ka daɗa abin nan. Shafawa kai aka ce a shafa, shikenan. Wanda suke zuwa yin alwala, sai mutum ya zo bayan ya yi shafar kai haka ya je ya dawo, sannan ya daɗa ɗiban sabon ruwa, wata jididu ma ilahuma, kunne ma a sake sa masa haka. Ai ba ce aka yi a wanke shi ba, ce aka yi a shafa masa. Da haka ba daidai ba ne jaddada musu ruwan, ko da ya zo a rubutu wasu malamin fikir sun faɗa bai inganta annabi ya jaddada ruwa ba. A hadisin Usman bin Affan da ya bayani irin sifar alwala annabi, irin yadda ne muku haka haka Usman bin Affan ya ce ku zo in muku alwala irin yadda na ga annabi yana yin alwala sallallahu alaihi wa sallama. Yanzu kun gane abin nan ko? To daga cikin kurakuran da ake na shafar kai, kamar misali mutum ya haka, sai mutum ya zo zai shafar kai sai haka, sai ga ya dan zuba ruwa haka, sai haka haka. Wa ya saka cewa aka yi a shafa, kai kuma kana haka?
Sai ya zo ɗaya kan ma ɗaya ɓangaren shi ma sai haka. Daga cikin kurakurai a daɗa ɗiban sabon ruwa a zo a sa kunne, a wanke kunne. Wasu wankewa ma fa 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 a wanke shi, shi ruwa yana zuwa nan. Kuskure ne, ce aka yi a shafa. Da haka ka shafa, ka dawo da shi, ka shafa haka, shikenan. Allah sa kuna ganiya. To wanda ya zo yin alwala kawai da hularsa, kawai ya karɓi ruwa ya haka, yana karɓar ruwa sai haka, ya riƙe hular da guda ɗaya haka, sai haka, sai ya mayar. Ana yi ko ba yi? Kuskure ne. Ai aka ce summa yamsahu ra'sahu kullahu, ya shafa kansa me duka. Amma yanzu wanda ya cire hularsa kawai ya haka haka fa za ga mutane suna yi, wallahi ba abin da na sha gani bila da pp ya gama kawai. To ina nan, ina nan, ka bar lam'a kenan. Ka shafe kanka duka. Qur'ani ce wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kawukanku. Na gaya maka da ruwan da ka ɗauko na ka shafa kai da shi ne dai za ka shafa kunne. Sai mai malam?
ثم يغسل رجليه مع الكعبين.
Sannan sai ya wanke rijilaihi, kafafuwan shi guda biyu zuwa idan sawun shi. A nan gurin abin da ake nufi da arrijil kafa. To wanda yake da kafar yankakkiya fa an gutsure ta, shikenan babu. Misali yanzu zan wanke kafata, a ina da training a jikina zan iya karka da ma je mun kai mai wallahi sai nan sai na yi awa 2 a haka wallahi. Ya wannan a banza ma nake zuwa na yi haka in yi a banzan bazara a haka, ballantana na ibada. Ga kafata wanda baya zuwa training ya ba da wuri. Wannan ita ce rijil, an gane? Hakan ma in baka isa ba ai baka isa ka yi shi ba, baka da balance kenan. Ya ka gani a tsaye? Yawwa. To za mu fitar da alka'ab. Alka'ab, alka'ab wannan idan sawun al'azamanin naci'ani aka ce mana. Ƙasusuwa guda biyu da suka ɗan yi ƙullutun nan, wannan ƙullutun shine ka'ab. Rijilaini ma'al ka'abaini ko ilal ka'abaini, ai ma'a. Idan ka zo wankewan ba iya ƙasan wannan ƙullutun za ka wanke ba, sai ka haɗo har sama. An gane? Sai ya zo har sama, amma kar ya wuce can yayi nesa, dan kai ya zama an wuce gona da iri. Qur'ani cewa iya wannan kullutun anan ake wankewa. An gani? Tayyib. To yanzu zan wanke kafafuwa. Shi wanke kafa yana tare da yana da ya tsaraba kaɗan. Tsarabarsa ita ce sai an tsefe yatsun kafa. To yanda ake tsefewan shine kaga haka hannuna ɗin nan? To sai ka sa haka, haka, haka shine tsefewa. In kuma ma kai wani tsefewan daban kai haka, ka sa yatsan ka babba ka mummurza yayi. Dole sai an wanke nan ɗin nan, dan kwarmin nan gurin, ƙasan yatsun nan, kwarmin nan dole sai an wanke shi. Duk wanda ya zo alwala a gaggauce ya shafa ya wuce, zai iya barin ruwa a nan. Kun fahimta? Tayyib, yanzu gashi zan wanke kafafuwa na zuwa ina? Zuwa idan sawu. Bismillah, ga famfo na yana zubawa. Zuba. Ka gani? Yanzu gashi ina tsefewa. Za ka fi mai da hankali a yatsun sama. Sai ka gama wanke su. Ko kai haka, ya zo a sifa a riwaya haka annabi yana haka. Sallallahu alaihi wasallam. Tsefe su duka kaga nan duk ya shiga. Sai kuma mutum ya wanke nan, ka gani ka wuce gona da iri. Iya idan sau aka ce. Yawa, sai ka juya ka wanke nan. Wanda yake da faso a kafar shi ya tabbatar ya diddirza kafar, ya ruwa ya shiga, tunda ai tun fason da ya buɗe ai ya zama waje ai. Yawa, na ciki kuma kaga a menene a ciki yake, a haɗe a haka. An wanke shi ɗaya kenan da rasawa. Ka gani? Kar ka manta da ƙasa. Ka gani? Duk inda nake wankewa gaba ɗaya bai wuce nan idan samu ba. Kaga iya idan samu na gashi. Iya nan. Kuma wankewa aka yi aka ce ba a shafa ba.
Huffi ne ake masa shafa, saɓanin wasu daga cikin 'yan bidi'a, 'yan shi'a, su suna ganin ba sai an wanke kafa ba, shafa ake kawai, a shafe ta a wuce. A'a, wankewa ake. Annabi a aikace wankewa yayi, alaihi salatu wassalam. Yanzu mun gama da kafa, mun tsatsefe. Wajibi ne tsefe yatsun kafan nan, dole ne. In mutum ya yi alwala fa bai tsatsefe ba, ya bar abin da yake na wajibi. Kuma ba a wanke kafa ba a tsefe ainihin wato yatsun kafa ba, ba a tsefe ba. Dole ne sai an tsefe su duka gaba ɗaya. Ya kuka ga har yanzu ina tsaye? Da ban da abin nan da tuntunin na sauka ai. Amin, da ni duka. Mun wanke ɗaya ko? Sai ta biyun ita ce ta hagu. Da dama na fara, sai in fara da me? Da hagu. Gata. Na gaya muku ilal ka'abaini, idan sawu. To malam, zubo mun kaddara famfo ne wannan? Na wanke. Na kai ɗaya haka. Sai in sake dawowa in tsatsefe. Ina mai tsefewa nan ƙasan ɗan yatsun nan shine fi damuna da jikin farce. Sai ka taho ƙasa. Kar ka wuce. Haka. Na biyu kenan. Nan ɗin nan in yana buƙatar dirza a diddirza, akwai wanda ƙafarsa tana da tattara haka, a diddirza ko ina. Ibada ce jama'a. Dole sai an wanke, haka Allah yake so a je a mai sallah ana mai an wanke ɗin. Na tsefe ‘yan yatsu, na wanke ta wanku sau uku. Yayi? Tayyib. A daga cikin kurakuran da mutane suke idan sun zo alwala, sai su rinka wankewa kafa. Sai su rinka wanke kafar su har su tsallakar da ita ta zo nan. Mutum ya zo alwala har ya wuce ya zo nan. Ya wuce inda shari'a ta ce, ya wuce inda Allah ya ce. Da haka zai tsaya ne iya idan sawu. Wannan laifi ne, kuskure. Daga cikin kurakuran da mutane suke yi in mutum ya zo yin alwala, wani sai ya sa kafarsa kawai akan famfo haka, sai haka, sai ya karkaɗe ta kawai, sai haka, sai haka, sai haka. To ya bar wani abu na dole wanda yake shine cuccuɗawa. Yanzu wanda ya karkaɗa kafarsa, yaya za a yi kafar ta wanku gaba ɗaya? Kun fahimce ni? To wannan ita ce a taƙaice. Allah kai mana afuwa dan kwatantawa.